Gidauniyar Qafilatul Mahabba ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ta jagoranci gabatar da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a salon tallafawa marasa lafiya da ke kwance a asibitoci a jihohi da garuruwan da suke faɗin wannan ƙasa mai tarin albarka. Taron ya gudana ne a wannan mako da ya gabata, inda shugabanni, wakilai da membobi na wannan gidauniya mai tarin albarka da ke garuruwa mabambanta a faɗin wannan ƙasa suka bi asibitoci domin raba ababen taimako da gudunmuwa zuwa ga mabukata, musamman majinyata da suke kwance a gadajen asibitoci suke fama da jinya. Ga ma abin da wani wakili daga cikin wakilan kafila yake cewa.
Wato mu matasa ne a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A ƙungiya ce wadda take branch na Gombe, duk ƙasa akwai ta, ana ce mata Qafilatul Muhabba. Ƙungiya ce wadda duk Najeriya akwai ta. Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya assasa wannan ƙungiyar ne don taimakawa gajiyayyu da kuma aikata dukkanin wani aikin alkhairi. To wannan ƙungiya ta duba ta ga wato daga cikin ayyukan da ya kamata ta aiwatar akwai a maulidi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ta zaɓi wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ta gabatar da maulidi. Maulidin da za ta gabatar kuma shine za ta yi yawo a dukkanin asibitoci domin ta ziyarci marasa lafiya kuma ta kyautata musu don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna tare da tsarabar maulidi, za a miƙa wa Alhaji Yakubu Mai Konso.
Allah ya ɗora muku, ba wai Allah baya son ku ba ne, kuma ba wai Allah ya manta da ku ba ne. Yana daga cikin soyayyar da Allah yake muku, shi yasa ya jarrabe ku da wannan cututtuka da har Allah ya sa ku zo ku kwanta a nan wurin. Akwai mutane da dama waɗanda ba sa bauta Allah, kullum suna saba masa ne, amma kuma sun fi kowa lafiya. To ba son su ne Allah yake ya ba su lafiya ba, a'a, ya bar su ne da hankalinsu domin su yi abin da suka ga dama. Akwai lokacin da zai isar da su. Ku kuma da Allah ya ɗora muku wannan jinya, wannan yana
Kamar yadda muka sani, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya sha kira zaburarwa akan cewa lokaci yayi da za a ke cidin maulidi ta hanyar isar da tallafi ko gudunmuwa ko taimako zuwa ga waɗanda suke halin buƙata domin isar da rahmaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah a muhimmanta taimakawa masu buƙata a wajen maulidai, a muhimmanta taimakawa masu buƙata a munasaban maulidi, sawa'un ta hanyar ciyar da su, ta hanyar tufatar da wanda suke bukatan tufafi, ta hanyar ba da magani ga masu bukatan magani. Mu kirkiro hanyoyi dai na taimakawa wanda suke buƙata.
Gidauniyar Qafilatul Mahabba gidauniya ce wacce ta ta'assasu akan haɗin kan musulmi, sadar da zumunta, ƙarfafa soyayya da kuma tallafawa mabukata. Baya ga wannan tsari na maulidin isar da taimako ga marasa lafiya, gidauniyar Qafilatul Mahabba za ta kuma gabatar da ranar marayu, inda za a ɗauki marayu a kai su wuraren wasanni da kuma wuraren yawon buɗe ido domin takaita musu kewar rashin mahaifansu da suka yi. Haka zalika, gidauniyar ta bijiro da wani yunkuri na musamman na ƙoƙarin tufatar da dattijai domin sama musu ababen sanyawa a wannan wata na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan daga cikin irin ayyukan da wannan gidauniya mai tarin albarka da ke gudanarwa domin hidimar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahoto ne na musamman daga Kafila National Media Unit. Mun gode.